Ko Ahmed ko Ahmad Sheikh jona bai.
الحمد لله القائل وقوله الحق: كتاب أنزلناه إليك لتخرج الناس من الظلمات إلى النور بإذن ربهم إلى صراط العزيز الحميد. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، إله الأولين والآخرين، وهو الذي في السماء إله وفي الأرض إله وهو الأليم الحكيم. وأشهد أن محمدا عبده ورسوله، بعثه الله وأهل الأرض أحوج إلى رسالته من قيس السماء ومن نور الشمس والهواء، فقام بتبليغ الرسالة وأداء الأمانة والنصر للأمة حتى أتاه اليقين. هو رحمة الباري وزينة خلقه، للناس أرسل رحمة، للناس أرسل هاديا ومنارا. رباه فاجعل من محبتنا له دربا إلى الجنان يسير منارا. اللهم صل وسلم وبارك عليه وعلى آله الطيبين الطاهرين وعلى أصحابه الغر الميامين وعلى كل من اكتفى أثرهم واتبع سبيلهم إلى يوم الدين. أما بعد، ينقوى فالسلام عليكم ورحمة الله وبركاته. يو من شابيو eh to 12 ne ko 11? 11 ne? To yau mana 11 ga watan Jumada al'akhir, hijira ta babba ɗan babba farin jaka da annabin mu Annabi Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wa sallam 1445, wanda ya daidai da 25 ga watan 12 shekara 2023, inda muke gabatar da karatu cikin wannan littafi a wannan masallaci na Abu Ubaida, masallacin da ya fi shahara da masallacin Malam Khamis al-Misri daga nan ainihin wato bypass. A wannan shine majalisi na huɗu. Ga wanda suke da littafi a hannunsu su duba, muna muƙaddima a shafi na 11. Wayanda suke son littafi su yi haƙuri, kamar yadda muka ce za a buga, za a buga, amma su sami Malam Shanono, insha Allah za a san yadda za a yi. Idan ba a manta ba, malam yana magana a farko ya ce wasu tamarratul fitnatu, fitina ta ci gaba. Fa zahara bainal muslimina, sai i bayyana a tsakiyar musulmai, ba'du du'ati sharri wal furqati, sashen masu kira zuwa ga sharri ga rarrabuwa. Fawasalu amalahum, wato suka sadar da aikinsu, wa juhudahum, da ƙoƙarinsu, fi ba su ruhil furqati, wajen wato yada wato rayuwa ta rarrabuwa, wa nashiril fitnati, da kuma yada fitina, bismil maslahati diniya, da sunan maslaha ta addini, wa siyasati shar'iyya, da kuma sunan shari'a, siyasa ta shari'a, wa gairiha, da waninta, min shi'arati diniya, daga cikin taki na addini, allati sataru biha kufrahum, wanda suka ɓoye kafircinsu da ita, wa hiqdahum, da kuma muguntarsu, alal Islami wal muslimina, akan musulunci da musulmai. Sun mazdada amruhum, sannan al'amarin su iƙaru ici gaba, wa khatruhum, sannan haɗarin su iƙaru, wa ammat fitnatuhum, kuma fitinarsu ta zo ta game, hasta shahada fiha Usmanu. Ana cikin wannan yanayi ne da suka zo har sai da Sayyidina Usman yi shahada, wa lahiqa bin nabi sallallahu alaihi wa alihi wa sallama wa rafiqihi ko wa rafiqaihi fi ridwanillahi. Sayyidina Usman iriski wato manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallama da kuma abokan tafiyarsa guda biyu, su ne Abubakar da kuma Umar. Gashi nan a nan ba ta biyu, sai an ɗan rage speaker nan kaɗan. Namba ta biyu uke cewa: unzuru الرواية الصحيحة لأحداث استشهاد الخليفة عثمان. كدوبا رواية إن قنتتو ga abin da ya faru da Sayyidina Usman, wa dahadi maftarahu alaihi a ada'ul umma, da kuma lalata abin da makiya al'umman nan da addinin nan suka kirkira na ƙarya, wal Islami.
Da musulunci, minal munafiqina wal majusis saba'iyya, munafikai da kuma majusawa waɗanda suke na saba'iyya, wanda yana nufin saba'iyya nisba ne zuwa ga Abdullahi bin Saba'i. Duk bala'in da kaga musulunci na fama da shi da sunanta shi'anci, to wanda yake da alaƙa da shi shine Abdullahi bin Saba'i. An gane? Ibn Sauda, ɗan baƙan mace. A wanda yake da alaƙa da shi Ibn Sauda, ɗan baƙan mace. Abdullahi bin Saba'i mutumin Yaman ya zo ya yi da'awar ya musulunta. Ibn Sauda, ɗan baƙan mace, Abdullahi bin Saba'i ya zo yi da'awar shigowa addinin musulunci. Kamar yadda muka ba da misali muka ce ko a zamanin nan kana iya ganin wani shiga burtu ya ce shi musulmi ne, kuma wani ne wakilin wasu ne a cikin ku da rigar wa'incan. To haka Abdullahi bin Saba'i ya yi. Da haka sai zamanto daga nan sai yake cewa wa gairi ha da wani ta unzur fil kutubil atiya, yace ka duba littattafai masu zuwa. Ko wannan rikodin ɗin ɓata wannan ƙaran. An gane? A bari dai su gyara malam wutar. A in aka lura, ya ce a duba littattafai masu zuwa kamar haka: a ƙa'idu thalathi wasaba'ina firqa li Abi Muhammad al-Yamani da kuma Abdullahi bin Saba'i wa atharuhu fi ahdasil fitnati li Sulaiman al-Auda, sannan da kuma aqidatu ahli sunnati wal jama'a fi sahabati al-kiram li Nasir Sheikh, da kuma asrul khilafa ar-rashida li Akram al-Umar, sannan da kuma tahqiq mawqif as-sahaba fil fitan li Muhammad Amhazun, da kuma istishhadi na wato Sayyidina Usman, istishhad Usman wa waqa'atil Jamal li Khalid al-Ghais. To inda kenan yake sai ya ce summa bada'atil furqatu, sannan sai rarrabuwa ta faru, wal ikhtilafatu da saɓani, ta dubbu tana yin tafiya bainal muslimina, tsakanin al'ummar musulmi. Fa zaharatil firaqu, to sai ƙungiyoyi, wato firƙoƙi, wal ahzabu da ƙungiyoyi, alwahadatu, wato ɗaiɗaiku, tilwal ukura, wata tana bin wata, sai ƙungiya kaza sai ta fara, wata tana bin wata. Wata shayya ali kullum min ta'ifatun min ahli alqibla, sai ya zamanto kowace kuma daga cikin masu kallon alƙibla suna goyon bayanta, domin asalin tashayya shine idan na raka ka akan abu. Wa azharat ba'du tilkal firqi, to sashen wa'annan firƙoƙin sai suka bayyana da afkara, tunani, wa aqaida da kuma aqida, to khalifu fi jumlatiha, wacce ta saba a dunkulanta, ma kana alaihi salafu hadhihi al-umma, abin da magabatan wannan al'ummar take kai. Wa kana min awwali ma hadasa fi hadhihi al-umma, farkon abin da ya fara faruwa cikin wannan al'umma, min hadhihi al-firaq, daga wayannan ƙungiyoyin, firqatani, ƙungiya guda biyu. Su wasu sun ɗauka cewa sunan Izala ko ɗariƙa asalan ba shi ba ne ƙungiya. Da haka ana iya samun ƙungiya a Najeriya da sunan sunna wanda ba ita bace Bari a yi mata haka. In ta yi shi kenan, in ba ta yi ba a bata haka. An gane? Sai zamanto abinda wato aka samu a Najeriya ne ake da Izala a matsayin ƙungiya. In ka tafi Nijar, suna da Alkitabu wa Sunna ala fahama salafus salih, akwai Ihya'us Sunna, akwai Ahlus Sunnati wal Jama'a. In ka tafi Sudan, zaka samu suna da Ansarus Sunna. Wadda wannan ba a ce masa ainihin wato ƙungiya. To sai yake cewa tashayya ali kullum minhuma jama'atun, kowanne aka samu jama'ar da suke goyon bayansu, min ahlil qibla, daga cikin masu kallon alƙibla. Wa huma sune firqatul khawarij, firqa ta khawarij, wa firqatu shi'a, sai kuma firqa ta me? Ta Shi'a. Wayannan su ne firƙar da su ne asali a cikin addini da suka fara duk bala'in da ka gani a musulunci. Khawarij, sai Shi'a ta biyo bayansu. Ana ganewa? Khawarij, sai Shi'a ta biyo bayansu. Wa kana kullu firqatin, kowace jama'a, kowace firqa sai ta zama mahallan, tana da mahalli, wa mawtinan, tana da waje, li anwa'in min al-bid'i wal munkarati, saboda nau'i nau'i na biɗa da ababanki. Khawarij suna da inda suka yi dandazo suka taru, sannan Shi'a suna da guraren da ake samun sunan ne mafi yawa. Da haka a Makka da Madina, Jaziratul Arab lokacin, ba nan ne inda in Shi'a suke ba, a Kufa suke, a Iraƙi. Shi yasa za ku ga cewa hatta al'imamu Husaini daga nan ne aka aiko mai wasiƙa cewa ya zo an masa mubaya. Sai ya zamanto wa amilu jami'an, duka sai suka yi aiki, mutasattirina, suna masu ɓoyewa, bizillil guluwi, da inuwa ta guluwi, wa muzawazatil haddi, da wuce gona da iri. Fagalar kawarijin nawasibu, ga kawarijanci ga nasibanci. Saboda khawarij daga ciki shine suna iya taɓa mutuncin Sayyidina Ali, kuma dama ai ba mai iya taɓa mutuncin Sayyidina Ali sai nasibi, ko? An gane wannan dalilin ne sa in ba a manta ba a karatun da muka yi a nan, bayan da Sayyidina Ali yaƙi da su a Nahrawan, ya kashe na kashewa, masu gudu suka gudu, suka zo suka yi mitin a cikin watan Ramadana a Makka, a ɗakin Allah fa, suka ce idan ana so duniya ta zauna lafiya sai an kashe mutum uku, kuma dukkan su ɗaliban Annabi Muhammad. Suka ce sai an kashe Sayyidina Ali, sai an kashe Amr bin al-As, sai an kashe Sayyidina Muawiya. Ɗaya ya ce a bashi. Kamar yadda ka sani, can da ake fitinar Boko Haram, ko mitin aka kira fa, in aka ce an yi ilani wa zai je kashe wani, wala za ka ga suna rigirgen ɗaga hannu. Kuma wani ya yadda daga nan ko zai tafi, in ya tafi ba zai dawo ba, in dai ya cimma muradin shi na wane da aka ce je ya kashe shi, yana ganin kawai daga nan aljanna yi. Saboda haka da aka zo aka zauna mitin, Albarku At-Tamimi ya ce a ƙyale shi da wani, Abdurrahman bin Abdurrahman Al-Khariji ya ce a ƙyale shi da Sayyidina Ali, wancan ya ce a ƙyale shi zai je sami Muawiya. Saboda haka suka kasu, kuma a Makka suka zauna suka yi mitin din. Saboda haka wanda ya je zai kashe Amr bin al-As, ranar sai aka yi rashin sa'a, Amr bin al-As bai fito sallar asuba ba, sai aka tura wani limami. Ya ɗauka Amr bin al-As ne ya kashe limamin, sai daga baya ta bayyana cewa ashe wani ya kashe, ba Amr bin al-As ba. Wanda aka turo ya kashe sai da namu Muawiya, wuka da ya sa mata guba, ya so ya burma mai ita ya fasa mai ciki, sai ya kauce, sai ya sami ya daka mai wukar a cinya, wanda malamai suka ce daga nan yi sababin da Muawiya har ya bar duniya bai sake haihuwa ba. Abdurrahman bin Muljam al-Khariji shi kuma sai na Ali ya zo da asuba yana tashin mutane a yi sallah, ilallabo isa mai da wuka cikin duhu ya burma mai ita. Khawarij, kisan mutane, wadda ka ba wani abu ba ne a gurinsu. Wa firqatu Shi'a, sai kuma ƙungiya ta Shi'a sai ta biyo ba. Shi yasa zaka ga ba kaffara sai da na Ali suka yi ba, eh, kafirta shi suka yi. Wa kan sai zamanto a wa'annan ƙungiyoyin guda biyu. Fagal al khawarij wan nawasib fi bughd Ali bin Abi Talib wa takfirihi. Da haka sai wato Khawarij waɗanda kika ga nasibanci, tunda akwai kin waɗanda suke da alaƙa da mutanen gidan manzan Allah, sai suka yi guluwi fi bug da Ali bin Abi Talib, wajen kin Sayyidina Ali dan Abi Talib, wa takfirihi, da kafirta shi. Gashi nan a ƙasa lamba ta 1 ce: al khawarij, su khawarij, ta'ifatun, wata jama'a ce, akbara bi zuhuriha annabi sallallahu alaihi wasallam, wanda manzon Allah da kanshi ibada labarin bayyanar su. Zaharat fil ayyamil Imam Ali bin Abi Talib, sun bayyana a kwanakin Sayyidina Ali bayan Sayyidina Usman ya bar duniya. Thumma kharajat alaihi, sannan ta yi masa tawaye, wa faraqat jayshahu, sannan ta rabu da dundunarsa. Ba da mas'alati tahkim, bayan abin da ya faru an yi sulhu tsakanin ɓangaren Sayyidina Ali da ɓangaren Sayyidina Muawiya. Waltahamu ma'ahu fi ma'arakatin Nahrawan wa nasabuhu wa ahla baitihi al'ada. Da haka sai zamanto suka yi buga da Sayyidina Ali a yaƙin Nahrawan. Daga nan suka kafa gaba da mutanen gidansa da shi, wa kaffaruhu, sannan suka kafar Sayyidina Ali. Sannan wa ba'aduhum fasaqahu, sashen su kuma suka ce Sayyidina Ali fasiki ne, wal iyazu billahi. Allah ya tsare mu da irin wannan mummunan magana. Wa hum wa ahammu simatihum, mafi muhimmancin alamar su, takfiru ahlil qiblati bi kaba'iriz dhunub. Idan kai zunubi ka saba ma Allah, to sai su ce kai kafiri ne da mujarradin sabo. Shi yasa al-Imam al-Qahtani zaka ji yana cewa lasna nukaffiru musliman bi kabiratin. Ahlus sunna ba sa kafirta musulmi saboda ya aikata me? Ya aikata ainihin wato kaba'ira, ba sa kafirtawa. Wa galati shi'atur rafida. Kun ga wa'annan abubuwa ne guda biyu, kuma shedan yana zuwa wa ɗan adam ta wa'annan ƙofofin guda biyu, kamar yadda Ibn al-Qayyim ya faɗa cikin Igasatul Lahfan, ya ce kowanne daga ciki shedan ya ribance ka to yayi nasara, ko guluyi ko jafa'i. Guluyi ka wuce gona da iri, jafa'i inda ake so ka kai ka kasa kaiwa. Sai rasa za ka ga hatta annabawan Allah haka ake musu mu'amala. Wani annabin idan Allah ya aiko shi, wasu da sunan sansa sai su wuce gona da iri a kan shi, kaga guluyi. Wani annabin kuma idan Allah ya aiko shi, mutane su ƙaryata shi, su yi masa jafa'i, har suna iya kaiwa ga kashe shi, kamar yadda Kiristoci suka yi akan Annabi Isa, kamar yadda su kuma Yahudu mafi yawancin mu'amalar da suke wa annabawa, wannan ita ce mu'amalar da suke musu, mu'amala ta jafa'i. Shi yasa da kun yi haƙuri da maganan zai lalata karatun nan. Eh, yadda muka aje shi daga farko ɗin nan. Wanda ya riga ya zo ya zo, duk wanda na ma karatun ya dame shi zai zo, ko kuwa wanda duk karatun ya dame shi zai zo. To a guluwi, shi yasa Allah ya ce laqad arsalna, wannan Allah yake ta kullama ja'ahum rasulun bima la tahwa anfusuhum fariqan kadzabu. Duk lokacin da Allah ya turo wani annabi da abin da ba sa so, wani ɓangare su ƙaryata shi, wani ɓangare su kama annabin su yi su kashe, haka suke. To guluwi da jafa'i. To shi yasa a musulunci ba a son wuce gona da iri da kuma kasa gona da iri. Shi yasa Allah ya ce wa annabi fastaqim kama umirta wa man taba ma'aka wala tatgaw innahu bima ta'maluna basir. To sai yake cewa a wagalati shi'atur rafida. To daga nan lokacin da wayannan suka ƙi Sayyidina Ali, suka kafa gaba da shi, suka kafarta shi, suka fassaka shi, da su kuma 'yan shi'a sai suka zo sai suka wuce gona da iri fi hubbi Ali, wajen san Sayyidina Ali, wa wilayatihi, da wilayarsa, wa hatta nubuwatihi wa uluhiyyatihi. A cikin 'yan shi'a duka an samu wanda suka yi da'awar cewa ba ma wai Sayyidina Ali ba, hatta babansa Abu Talib cewa annabi ne. Ni mun yi muƙabala da wani ɗan shi'a cewa yana maganan ba wai maganan sahabi ake ba, ba wai a Sayyidina Ali ba, baban shi ba ya ce annabi ne. Wallahi tallahi. To an samu shi'ar da ake ce mata shi'a gurabiya. Wannan firka ɗin an yi ta, amma ba shi'a imamiyya ba ce take da wannan ra'ayi.
Wanda suka ce da Sayyidina Ali da Annabi kamar hankaka da hankaka ne. Saboda haka asalin saƙon da aka ba Jibrilu, Sayyidina Ali aka ba ya kawo, sai ya kuskure sai ya ba Annabi. Wala shi'a ce an same ta, sunanta Shi'a Gurabiya. To wa uluhiyyatihi, da kuma allantar da Sayyidina Ali, wanda har Shi'a Imamiyya da muke a nan Najeriya, in ka ɗauki littattafansu kana karantawa da aƙidunsu, to duk wani matsayi da ka san Allah subhanahu wata'ala yana da shi, babu matsayin da ba su ba Sayyidina Ali ba. Shi yasa sai ka ga an zo za a mutu, maimakon musulmi ya kalmar shahada ya cika da ita, sai dai kaga suna kiran ya Ali ko ya Husaini ko ya Mahadi. Ba ku gani ba? To shine ka gani, to allantar da su. To da haka sai wa kanatil firqatani, sai kungiyoyi guda biyu suka kasance mutaqabilataini, suna kishiyantar juna, fi jami'i afkarihima, a dukkan tunaninsu, wa qa'idihima, da kuma aqidarsu. Wayannan da suka wuce gona da iri wajen kin Sayyidina Ali, wayannan kuma sai suka wuce gona da iri wajen sanwa san Sayyidina Ali. To shi yasa malamai suke cewa ba a raddin banna da banna, ana raddin banna da wa? Da gaskiya ne. Ba a ƙabaltar biɗa da biɗa, ana ƙabaltar biɗa da sunnar Manzon Allah ne. Wannan shine. Fala yaz'umu haula'i qawlan, wa'annan ba za su faɗi wani zance ba, illa wa yadda ula'ika diddan lahu, face sai wa'annan su kuma sun faɗi mai kishiyarsa, ɓangarori guda biyu. Da haka daga nan ne za ku ga duk aka samu irin wannan, aka samu ƙadariya, aka samu jabariya. Su ‘yan jabariya, yayin da suka wuce gona da iri a babin ƙaddara, duk abin da mutum yi sai ce kawai Allah ne ya ƙaddara. To sai aka samu ƙadariya, su kuma suka zo suka ce gaba ɗaya ma ƙaddara ƙarya ne, ba su yarda da ita ba. Kaga wa'annan sun wuce gona da iri wajen ƙaddarar, inda ya kamata tsaya a babi na shari'a sai suka ƙi tsaya. Wa'annan maimakon su kore abin da shari'a ta kore a babin ƙaddara, su tabbatar da abin da shari'a ta tabbatar, su kuma sai suka ce ƙarya ne ga baki ɗaya, ƙaddarar ma ba su yarda da ita ba. Haka aka dinga samu. To haka abin da ya faru kenan tsakanin Khawarij da Shi'a. Wastamarra shi'atu, to daga nan Shi'a sai suka ci gaba fi guluhim, wajen wuce gona da irinsu. Fatadaharu, sai suka bayyana, bi hubbi alil baiti, da sunan san mutanen gidan manzon Allah. Wa sataru, suka ɓoye, ta hatahu, ƙarƙashin wannan suka ɓoye, guluwahum, wuce gona da irinsu, fi Aliyin wa Fatimata wal Hasani wal Husaini wa auladul Husaini min ibnati Yazdajir, daga 'yar sarkin Farisa ana ce masa Yazdajir. Tunda a wancan lokacin, in ba a manta ba, ƙasar Farisa a matsayinta ta sufafawa tana daga cikin ƙasashen da a tarihi cin su da yaƙi yana da wahala. Wadda a zamanin Sayyidina Umar da ya zo, don bautar wuta suke asali, haka ya tura sahabbai suka je aka fatattaka ƙasar Farisa. Saboda haka sai ya zamanto akan tilas yanzu dole a sallama wa addinin Musulunci. So da aka je aka yi fata-fata da daular Farisa a lokacin. Idan kuka lura nan gurin da malam ya kawo Ali da Sayyidina Ali da Fatima da Alhassan da Husaini, sai ya kawo auladul Husain. To cikin yar shi wannan Yazdajir din shine sarkinsu da aka rusa daular shi, sai aka kamo bayi. Da aka kamo bayi sai aka zo da su garin Madina. To cikin bayin da aka kamo aka zo da su Madina, mata kyawawa, akwai yar shi wannan Yazdajir din. To lokacin da mutane suka zo, sahabbai kowa yana so a bashi ita, sai na Umar ice wannan baiwar a matsayinta na kyakkyawa ba zai ba kowa ita ma, Al'imamu Husaini zai ba jikan Annabi Muhammad. To wannan yar shi wannan mai mulkin nasu Yazdajir da aka kamo daga Farisa, Al'imamu Husaini aka ba shi ita, yantar da ita, ya mayar da ita mata, ita ce ta haifi Al'imamu Ali Zainal Abidina. To daga nan ne sai ya zamanto 'yan Shi'a ba su sake yadda sun ɗauki imami ba, in dai wannan Shi'a Imamiyya ce da muke a Najeriya, sai daga cikin 'ya'yan Al'imamu Ali Zainal Abidina, ɗan Al'imamu Husaini, wanda wannan matar 'yar sarkin Farisa ta fito daga can. To da haka in kana neman ɗan ƙungiya, in ka samu ɗan Shi'a, to tsaya nan. Saboda haka a gidan Sayyidina Ali ba kowa suka ɗauka ba, sai suka ɗauki Alhassan.
Da Al-Husaini. A gidan Sayyidina Hassan da suka ta sai suka ɗauki Hassan shi kaɗai. Da suka zo gidan Al'imamu Husaini sai suka ɗauki Al'imamu Ali Zainul Abidina. Me dalilin ɗaukan Al'imamu Ali Zainul Abidina ya zamanto shine imami? Saboda ya fito yana da alaƙa da wannan matar, ita ta haife shi ta hanyar Al'imamu Husaini. To daga nan dukkan a'imma guda tara har zuwa Al'imam Al-Mahadi da suka tsara, ‘'ya'yan Al'imamu Husaini ne, babu ɗan Hassan ko ɗaya. Yadda suka tsara kenan. Wa bada'u, suka fara, yuwajjihuna, suna fuskantar da sihama kufurihim, kibiyoyinsu na kafirci, lihaza dini, da wannan addini, min hadal muntalaqi, daga wannan ainihin wato mafaran, allazi jazabu ilaihi atifatan fi'atan min almuslim, wanda daga nan suka fusgi daga yawa daga cikin atifin al'ummar musulmi. An zo an rufe wani abu, an zo maka shi da sunan cewa ana ƙaunar mutanen gidan manzon Allah. Dala akwai musulmin da yake da saɓani wajen cewa san mutanen da suke da alaƙa da gidan annabi yana da alaƙa da addini? Kaga ba wanda yake da wannan saɓanin ku. Ma sai aka ɗauko abin sai aka rufe shi da wani abu. Fata'anu, to daga nan sai suka fara suka fi sahabati, a cikin sahabban annabi, tu'unan azima, suka babba. Sai a nuna maka cewa san ahlul bait ba zai yiwu ba tare da san sahabban annabi Muhammad. Sai a ce maka san Sayyidina Ali da san Sayyidina Abubakar kamar san Allah ne da san shedan. Sai a nuna maka ce a ce maka ai ba su haɗuwa, saboda sai na Abubakar maƙiyin Sayyidina Ali ne. To ba yadda za a yi kuma kaso Sayyidina Ali ko kaso maƙiyin wa maƙiyin Ali. Haka suke nuna, kuma a tarihi ƙarya ne, ba haka aka yi ba. Haka suka fara. Ta huzzu, wallahi malam ya ce ina rantsewa da Allah, wato tana da raɗaɗi fi nufusi ahlul imani, maganganun da suke na sukan sahabban annabi tana da raɗaɗi a cikin zukatan ma'abuta imani. Ka kalli lokacin da muka yi muƙabala da wancan gudajjen sarkin baka, maganganun da yake faɗa ba su da daɗi. Wa inna ma kawai taimakon da suka yi mana, abin da ake ɓoyewa na aƙidar Shi'a da wasu suka kasa, shi ya fito ya bayyana. Amma maganar da yake yi a kan matar manzon Allah na Aisha, ban ga ɗan halar ba da zai iya ɗaukar wannan akan uwar shi da ta haife shi, ya ce mata fasika, ya ce mata mujrima, ya ce mata ‘yar bid'a. Kai yanzu ka kaddara mamakka ko da gasken fasika ce, wani ya kalle ka a gaban idan ka ya ce ma mamakka fasika, ya ce ma mamakka mujrima, ya ce ma mamakka ‘yar bid'a, za ku kare da shi? To mutane saboda munafunci ya shiga zukatan mutane, mu ma da muke wannan bayanin wani ganin yake ma ai kullum matsawa ake, don me zaka zo kana bayani? Saboda ba uwar shi aka zaga ba. Wanda na rantsi da Allah gara ka zagi uwata da ka zagi matan manzon Allah. Yawwa, ka dai san uwa matar annabi ta fi uwata, ta fi uwarka ko? Eh, to ta yaya abinda ba za ka iya ɗauka akan mamakka da ta haife ka ba sai ka ɗauke shi akan matan manzon Allah? Ga zagin nan kuna ji muna sassaka, sai ga ɗan ƙaramin yaro yana tasowa ana koya masa Allahumma la'an Ababakar, Allah ka tsine wa Umar, Allah ka tsine wa Usman. Ɗan ƙaramin yaro da bai wuce shekara 2, 3, 4 ba a duniya, wannan ita ce aƙidar da ake koya masa. Wata zubu laha qulubu, wanda zukatan mutane zaka ji kaman za su narke kamadan wa hazanan, saboda baƙin ciki da damuwa. Wata suru fi hal alamu, duk lokacin da ka ji an zagi wani daga cikin sabon annabi sai ya motsar maka da raɗaɗi wa shujunu da baƙan ciki. Wa tazdadu hasaratuhum, kuma baƙin cikin waɗanda suka damu da lamarin sahabbai ɗin yana ƙaruwa. Wa yatawallawna, sanda kana guri in dai kana da imani aka ce ga wata magana ana faɗanta akan abokan annabi Muhammad, ɗaliban shi wanda addini bai tsayi ba sai da su, to za ka juya baya. Wa a'yunuhum, idanunsu tafidu min ad-dam'i, tana kwararar da hawaye, Allah ya jidu, saboda ba su samu ma ya kamahu bihi tilkal aswad, abinda za su mangare wa'annan saututtuka alkhabisa masu datti, alfajira fajira as-sadira, wacce take fitowa min tilkal hanajirin natina, daga wa'annan makogwaron mutanen nan masu wari. Duk mutumin da yake bibiyar mu ya sani Da aka ji irin zagin da muke dora wannan suke tun ana yi da yaren da baka ji sai an fassara maka da Larabci, hatta kai yanzu da yaren da kake ji da ka ji wani ya fito ya zagi Sayyidina Abubakar, ya zagi Umar, ya zagi Usman, kuma ya ce maka addini ne. An fahimta yi? So to shine malam sai ce inna bid'atahum, wannan bid'at tasu gashi nan a ƙasa yake cewa nan ba na ɗaya. Ajma'a ahlul ilmi, malamai ma'abuta ilimi sun haɗu ala kufuri, akan kafircin man kaffara, wanda ya kafirta, wa sabba sahabatin Rasulillahi sallallahu alaihi wasallama, ya zagi sahabban Annabi. Abu biyu ya haɗa, cewa kafirai ne, sannan kuma sai zagin su ya biyo ba. Wala miryata fi dalika, ko kwanto babu a cikin wannan, li'anna takfirar sahaba, domin sahabbai ka zo ka ce kafirai ne, alladhina shahida lahum Allah ta'ala fi muhkami kitabihi, wanda Allah ya ba da shaida akan su a cikin Alqur'ani, wa rasuluhu sallallahu alaihi wasallama fi ma sahha anhu, da kuma Annabi cikin abin da ya inganta daga bakinsa, bil imani, cewa suna da imani. Bal ma su Allah ya nuna ya ce ula'ika humul mu'minuna haqqan, wal jannati, da aljanna, bal ma suka samu abin da yafi aljanna, wa ridwanun minallahi akbaru, warrida anhum, da yadda da Allah ya musu yu'addu. To da zaran Allah da kansa ya ce wane mutumin kirki ne, kai ka fito ka ce Allah ƙarya yake, mutumin banza ne, to dole a ƙirga wannan takdiban lillahi ta'ala, cewa ƙaryata Allah kai, wali rasulihi sallallahu alaihi wa sallama, dole a ƙirga wannan cewa ƙaryata manzon Allah ne. Wa man kadzaba Allah ta'ala wa rasulahu, duk wanda ya ƙaryata Allah ya ƙaryata manzon Allah, faqad kafara, wannan ya zama kafiri. Kamar na Aisha da Allah ne ya faɗa a siyakin magana ta ice ya izukumullahu, Allah ne ke muku wa'azi da kanshi, kaga magana ta girmama. An ta'udu li mislihi abadan, kakku koma ku ci gaba da irin ƙazafin da kuka yi akan matar manzon Allah in dai kuna da imani. Ya ce ka duba Aqidatu Ahli Sunnati wal Jama'a fi Sahaba li Nasir Sheikh, mujalladi na 2, shafi na 856. To sai yake cewa inna bid'atahum, wannan bid'at tasu, wa guluwahum, da wannan wuce gona da irin nasu, ma za la yaftiku bil Islami, bai gushe ba yana wato keta musulunci, wa alihi, da ma'abuta musulunci, munzu akthar min 14 karnan, tun tsawon wajen karni 14. Mustaqdimina, suna amfani da akbasa, mafi muni, mafi dattin, ma arafatul bashariya, abin da dan adam ya sani, fi tarihiha, a tarihinta, min fununil makari, na fanni fanni na makaru, wal kaidi, da muguwar dabara, waddasi, da binne ababai marasa kyau, wata zuwiri, da ƙirƙiren ƙarya, wata shwihi, da jirkita abubuwa da karkatar da su, wa gairi zalika min awa'i ta'amur, da ɗaya daga cikin waɗannan na nau'i nau'i da suke na shawara da junansu cewa matsala kaza ya zamu da ita. Domin at-ta'amur asali shine akan ce ta'amara fulanun, shine idza tashawara fi mukhasamatihi aw qatlihi aw izaihi. Idan da wane da wane aka zauna ana mitin, to wane ya zami da shi a wajen mitin, wane mataki za mu ɗaukar mai, ya za mu kawo ƙarshen matsalarsa. Ma tazalzalu lahu aljibalur rasiya, wallahi mitin ɗin da suke zauna su yi yadda ya za a yi da addini da masu addini, to yana makircin da ake shiryawa yana iya gusar da fangalalan dutse babba wanda yake kafaffe. Ba Allah ya ce wa qad makaru makaruhum ba, wa inda Allahi makaruhum wa in kana makaruhum la tazulu me. Ka gani, makircin da suke kullawa addini yana iya gusar da dutse babba. Walaula wa'adullahi ta'ala, ba dan alƙawarin Allah ba, bi hifzi hadha addini, cewa Allah sai ya tsara wannan addinin, wa baqa'ihi, kuma sai ya wanzar da shi, wa ahlihi, da ma'abuta addinin, ila yawmiddin, har zuwa ranar sakamako, lakana al-islamu, da musulunci ya zama munzu qurunin, tun zamanin wasu karnuka ba tun yanzu ba, da ya zama khabaran, labari, min al-akhbar al-mudawwana, cikin labaran da za a zo kai a rubuta. Sai dai watakila in ka ɗauko wani abin ana karanta, sai a ce maka ai an taɓa yin wani addini sunansa musulunci. Ba dan addini na Allah ba ne, wallahi da ni sai dai ka karanta wani abu a ce an taɓa yin wani addini sunansa musulunci, saboda yadda ake shirya ma addinin musulunci makirci. Shi yasa Ibnu Asakir da izo zai rubuta tarihin Tatar, Ya ce sai da ita kokwanto ya rubuta ko kai ya rubuta. Ya ce wallahi bai tsammanin ko Yajuju wa Majuju suka bayyana za su iya ma musulunci ɓanna irin yadda wato Tatar suka yi. Ya ce saboda lokacin tsoro da firgici da bala'i da al'ummar musulmi ta samu kanta a ciki, sai da ta kai a hanya sojan Tatar zai haɗu da musulmi ba makami a hannun shi, sai ya ce wa musulmin, "Kai, jira ni ina zuwa." Wallahi saboda tsoro ya tsaya a tsaye bai iya zuwa ko ina, ya yi tafiya mai nisa ya je ya ɗauko makami ya zo ya same shi a tsaye ya kashe shi, saboda bala'in da al'ummar musulmi ta samu kanta a wannan lokacin. Amma kaga musulunci ya tsallake wannan katangar. Fi kutubi tarihi, a littattafan tarihi, yanzu ku duba ku gani ko rukon da muke wa addini a Najeriya, wallahi ba dan addini na Allah ba ne, yadda waɗanda ba mu ba suke da isti'idadi, shiri akan addininsu, da Allah da yanzu akwai tarihin musulunci a Najeriya? Yadda kullum ba kwana suke yi ba, shiri suke yi, yadda kullum kintsi suke yi, to da ni sai da hali. Yadda in an ce a fito da kuɗi suke iya sa kirfan su fito da kuɗi saboda wa addinin. Yadda mu mutanen mun an ce a fito da kuɗi kowa yake wa munokiwa yake baya baya. To shi yasa na faɗa na ce sunnar Allah a doron ƙasa, idan ya aiko annabi don ya nuna wa mutane cewa shi ma annabin asali addinin ba nashi ba ne, akwai mai shi. Idan akwai wasu da suke muguwar gaba da annabin, sai Allah subhanahu wata'ala sai ya ƙyale su. Idan ya ƙyale su, sai ya ɗauki annabin, sai ya nuna musu cewa to ga annabin na ɗauki, in kuna ganin shi ne matsala, to in kun isa bayan babu shi ko kashe addinin in kun isa. Ko kuwa? Kuma haka Allah ke shi yasa zaka ga sanda annabi ya bar duniya addinin musulunci bai wuce iya Jaziratul Arab ba. Dan Allah ya nuna wa mutane fa shi ke tafiyar da addinin. Sai bayan da ba annabin a duniya, sai ɗaliban shi suka dinga ɗaukar addinin suka kai shi inda sanda annabin ke da rai addinin bai je ba. Ka gani? To shine sai yake cewa aw rusuman, ko kuma zane, fi matahifi sharqi wal garbi, a inda ake ba da kyaututtuka na girmamawa a gabas ko yamma, gidajen tarihi. Ka je ka samu a ce maka to ga wani addinin musulunci a gidan tarihi, ga littafinsa an taɓa yin sa so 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 so, ga yadda ya fara, ga yadda ya ƙare. Da shi kenan. Zalika li'annahu lam yata'arrad, wannan ya faru saboda babu lam yata'arrad dinin qattun, babu wani addini a duniya da ita taɓa bujurwa min al-adyani, daga cikin addinai, ila muhawalati tashwihi, wajen ƙoƙarin kullun sai an jirkita addinin, wata zuwiri, da ƙirƙiran ƙarya akan addinin, kama ta'arrada lahu hadha addinu, kamar yadda musulunci ke fuskanta wannan matsala. Ba shi ba ne sai ka saka ga an ƙirƙiri wasu an sa su sun zo sun yi aiki cikin musuluncin ba dan komai ba, dan a ɓata wa musuluncin wa. Kowane mutum a duniya za ka ga in yi abu ana hukunta shi da abin da yi, amma a musulunci ne kaɗai in an samu musulmi ya yi wani aiki sai a hukunta shi da wa? Da addinin musulunci. Yanzu ku ɗauki misali, ba ga Isra'ila yanzu tana kashe mutane ba? Eh, abin da ta yi ana alakanta shi zuwa ga addinin da suke, amma idan musulmi ne suka yi abu ana alakanta abin zuwa ga addinin su ko ba alakanta? Shine na faɗa na ce can kwanaki ana cikin tafiya a jirgin sama, kawai wani ya tashi wa zai buɗe ƙofar jirgi a sama fa, wai sa Almasihu ne ya mai ko wahayi ne ko wasiya ne ya ce wai sai an yi sama ana tafiya. Ya malam, wallahi malam, mutane suka tashi aka daddafe shi, aka masa ɗaurin tankila. Na aka ce ina na mai da wannan kasassaɓa taka, ka zo ka ce a kawai ana tafiya a tsakiyar eh ina nan ba su yadda ya ga Almasihu ba, wallahi ya mai fatawa. Dan wallahi ina tabbatar maka ko Almasihu ne da kanshi ya zo ana tafiya a sama ya ce a buɗe ƙofar jirgi, to wasu kan sai an yi turka-turka da su wallahi. To yanzu kaga wannan da ya wannan abin, in ba wanda ya je kai ba, ba ma wanda ya san an yi. Saboda me? Wanda ya ba musulmi ba ne, amma da musulmi ne ana tafiya ya tashi kawai ya ce zai buɗe ƙofar jirgi, haba malam, ai ana zuwa inda za a je kafin ka je wallahi malam an gayyato 'yan jaridun duniya. Shikenan, inna lillahi, an kama wani terrorist, wani ɗan ta'adda a cikin jirgi.
Zai yi kaza, zai ta ko da abin da ya musulunci ya ce ya barranta kansa da shi, to haka za a raba musulunci. To haka ake. To shine malam yake cewa ba addinin da ya bujiro da samun matsala kullum da yi masa tanadi da shiri sai an kai shi ƙasa kamar yadda addinin musulunci ya samu wannan matsala. Ma a ƙillaci mani'ihi, tare da ƙarancin waɗanda suke ba addinin kariya, wa da'afi ahalihi, da raunin ma'abuta musulunci ɗin. Tun da yau in ka kalli duniyar kafirai da duniyar musulunci, suwaye suke da ƙarfi na zahiri? Eh, kaga kafirai. Wannan yasa America sai ta fito kai tsaye ta nuna tana goyon bayan Isra'ila, kuma duk ƙasar musulmin da ta fito ta nuna goyon bayan ta ga Hamas sai ta ɗanɗana wa, sai ta ɗanɗana kuɗata. Wa ajizihim an zabbi anu, tare da raunin da gajiyawar da musulmi suke wajen ba addinin musulunci kariya a haka, amma maki Allah ba su ƙyale addinin musulunci ba. Ɗan abin da ya rage ko a ina ne so suke yi sai sun kai shi ƙasa. Abin da ya rage kenan. Shi yasa hadisin ba ma guje wa iyaka wa iya da kanka. Kun ga neman nan da Allah ya mana ta musulunci a nan yankin arewa, wallahi ba ƙaramin ni'ima ba ce. So duk abin da za mu yi mu tashi mu tsare ta, wallahi ran da wannan ni'imar ta riga ta gushe, to ababe da yawa kuma wallahi sai mun rasa su a nan yankin, saboda ni'imar musulunci ta yi mai ta riga ta ainihin wato gushe. To shine sai malam ya ce wa alar ragami min kasarati quwa sharri, tare da ƙarfin da sharri ike da shi, wal udwani, da kuma wuce gona da iri, wa quwwati hilatihim, da kuma ƙarfin dabarar da suke da ita masu yaƙar addini, fi harbihim islam, wajen yaƙan musulunci, bi mabadi'ihi, da abin da yake siya amfani da mabadi na addini, wa min dakhilihi, da kuma cikin addinin, bi silahil gulu, da makami na wuce gona da iri. Faqad qayyada Allah ta'ala rijalan mu'minina, to haka Allah ya ƙayyade wasu mazaje masu imani, ulama a malamai, amilina, wayanda suke masu aiki. Kai da ganin wani yadda ya sadaukar da rayuwarsa ya samu lokaci, wallahi ka san cewa kai Allah ya isti'idadinsa ne don ya ba addini kariya da shi, ko kuwa? Yawwa. To shi yasa Sheikhul Islam Ibn Taymiyyah yake cewa na daga cikin dalilin da yasa Allah subhanahu wata'ala ke taimakon gaskiya, sai a babbanna sai ta kai duk inda ta kai, sai gaskiya ta fara ana ganin kaman wasa-wasa babu abin da za ta yi, sai ta zo ta murƙushe ƙaryar dan gaskiyar ta tabbata ita ce gaskiya, ƙaryar ta tabbata ita ce ƙarya. To shine sai ya ce a maddahum, Allah ya ƙarfafe su bi tawfiqihi, da tawfiqi da dace daga gurinsa, wa a'anahum, ya ba su gudunmawa ala quwwar sharri, akan ƙarfin da wannan sharrin yake da shi, wal fasadi, da kuma ɓanna. Faqamu bi wajibi zabbi, to sai su tsayu da wajibin ba da kariya an dinin lahi, dangane da addinin Allah, wa shar'ihi, da kuma shari'ar Allah subhanahu wa ta'ala. Duk mutumin da ya san yadda Shehu Usmanu ya fara da'awa a nan ƙasar da yadda ɓanna take, in na ce muku yadda duk kake ganin ɓanna a Najeriya, sanda Shehu Usmanu ya fara da'awa, ɓannar da take nan ƙasar ta fi ɓannar da take lokacin Shehu Usmanu. Watakila wani zai yi mamaki ya ce a'a, yaya za a yi haka ya yiwu? Sai mu ce maka wallahi hakan ya yiwu, kuma ya tabbata cewa an ainihin wato yi ainihin wato hakan a nan ƙasar. Shi yasa Shehu Abdullahi Gwandu lokacin da ya tashi zai ba da misali yadda ɓanna take a nan ƙasar da yadda ta zama, yadda ta yi wato toroko ta zama ainihin wato a abin nan a ta kai ta komo. Ya ba da misalin irin wannan a cikin jimiyarsa, yana cewa lokacin da Shehu Usmani izo, bushra li ummati Ahmadin bi biladina Sudan fi hadha zamanin mubhiji, kam sunnatin ahyaytaha wa dalalatin akamadtaha jamran zaka bi ta'adduji, wa tala'at fi ardin awaiduha adad wa takhalafa sunan an-nabi al-ad'aji, ista'zamataha ahluha fastas'adat wa sadad wayn ad-din bab al-wuladi, fastansarat bigisanuha وتنمرت جربانها ترمي بنسل سلمدي، من أراد دين الله يمهو أزها فقمعتها قمع الأويل أعودي، فقسمتها بالبيد من آياته وأسنة سنن النبي الأدعجي. Haka yake faɗa. Yayin da ya faɗi Shehu Usmanu, bayan ya faɗi malaminsa Jibrila, sai yake cewa bushra li ummati Ahmadin, Wato bishara ta tabbata ga al'ummar Annabi Muhammad bi biladi na Sudani, a wayannan ƙasashen namu na baƙaƙen fata. Dan da Sudan, duk Afirka Sudan ake ce mata. Fi hadha zamanin mumhiji, a wannan zamanin wanda yake da banƙaye. Sai ya ce Shehu Usmanu, kam sunnatin a hayeta, dan Allah sunna nawa ne karayata, wa dalalatin, biɗa nawa ne a kamatta ka bice ta, wacce ta zama jamran, garwashin wuta, zaka wanda yake ruruwa bi ta'ajjuji da kunnuwa. Kaga yana so ya nuna maka cewa biɗa haka ta zamanto kaman wuta wacce take ci tana ruruwa, amma shi Usmanu ya zo ya bice ta. Sai ya ce wa tala'ata fi ardin, Shehu Usmanu ka bullo a wata ƙasar da awa'iduha adad, miyagun al'adun da ake ta wuce gona da iri, wata khalafar kai ta saba wa sunanan nabi al-abhaji, sunnar Annabi sallallahu alaihi wa alihi wa sallama wanda yake ainihin wato mai ban ƙaye. Sai yake cewa ista'azamat ahluha, bannar da ake lokacin a nan ƙasar mutanenta sun girmama ta. Sai ya ce fasta asarat, saboda yadda ɓanna ta girma ta zama sai da ta koma kaman zaki, kowa tsoronta yake ji ko da Shehu Usman ya bayyana. Wasaddai duwaina dini babal wullaji, duk wata ƙofa ma da za a shigo addinin musulunci da ɓanna ta zo, ko da su Shehu Usman suka bayyana, ɓanna ta toshe ƙofar da za a shigo addinin musulunci. Tunda a lokacin Sarki Yunfa daga cikin abin da ya yi, ai ya sa ƙa'ida cewa duk wani wanda ba musulmi ba ba zai sake shiga addinin musulunci ba. Sai ya ce fastan sarat bi gisanuha, ya tsadda, an san ya tsadda, wannan tsuntsun ɗan ƙararrami, to na ɓanna yake magana, sai da ta koma ainihin wato jimina. Wata nan marar jirbanuha, gafiya burgu na ɓanna sai da ya koma kamar damusa, wanda yana tashbihi yake maka yadda ɓanna ta zama a lokacin da su Shehu Usmanu suka bayyana. Sai ya ce tarmi tana jifar masu addini binasalis salmaji, da wata irin kibiya wacce take mai mugun kaifi. Ana wannan yanayin na Shehu Usmanu fa ita so muna rada dinar lahi, duk mutumin da ya nufi addinin Allah yamhu izzaha, yana so sai ya shafa buwayar addini. Fa qama'ata, Shehu Usmanu ka mangare shi kam alƙawi a'waji, irin mangare wannan ta ƙarfan mutum wanda yake mai karkatattun gaɓoɓi. Fa qasamtaha, haka shi Usman karya ɓannar da ta bayyana bilbidi da farare min ayatihi, na ayoyin Alƙur'ani, wa asinnatin, da kuma tsini na sunanin nabi al'aji, sunnonin Annabi sallallahu alaihi wasallama masu kin ido. Yau an waye gari Shehu Usmanun nan da yawan addinin musulunci aiki a yankin nan, jihadin su ya kai har Ilori. Yau wai a ce wai cikin wannan al'ummar wai akwai masu iya fitowa su zagi Shehu Usmanu, su ce masa ɗan ta'adda, su ce masa yana kaza, su ce masa yana kaza. Abin mamaki sai kaga wani ya fito yana maka godogo da alfahari cewa shi ba Fulatani ne, yana da nasaba da Fulatanci. Amma ai ko kai ba Fulatani ne, kana da nasaba da Fulatanci, babu wani mutum a nan yankin, in dai musulmi ne shi a yankin nan yana rayuwa yanzu, na rantse da Allah ba wani mutum da su Shehu Usmanu ba su da falala a kai shi, wallahi babu. To wayannan yanzu shi yasa muke jan 'yan sa kan nan hankalinsu, gwamnati da take ɗiban 'yan sa kai wannan suka fito yanzu suka kafa ƙungiya suke zagin Shehu Usmanu nan da muke faɗa ya yi ma addinin nan aikin nan. To ku yi hankali. Yawwa, wayannan mutanen da suke zagin Shehu Usmanu su ce masa ɗan ta'adda, su jingina miyagun maganganu a kan shi, su ne fa waɗanda idan gwamnonin nan za su ɗauki 'yan sa kai fa sai su shiga burtu. Abin mamaki, za ka yi mamaki sai ka ga wata jiha a nan yankunanmu wacce 90 da wani abu cikinta musulmi ne, amma wai sai ka ga ɗan sa kai an ɗauke shi aiki, sai ka ga wai kuma daga kudanci ya zo, yaren mutanen gurin ma ba ji yake yi ba sai sama sama, wai an ɗauke shi aikin sa kai ba. Sai ka rasa sanin to wai ma wannan ta ina ya shigo har ya zama ɗanwa ɗan sa kai. To wallahi wa'annan da ake ɗauka wanda suke so sai sun dasa rikicin Bafulatani da Bahaushe da sunan sa kai suke shiga cikin abin. Gwamnonin nan muna kira gare su, wallahi tallahi su yi hankali. Ina rantse muku da Allah, duk plan ɗin da aka yi don a wargaza arewacin Najeriya ba a yi ba, amma wallahi in rigimar ƙabilanci ta ci gaba tsakanin Bahaushe Da Bafulatani, to shine last makami da za a amfani da shi ƙarshe wajen wargaza abin da ya shafi arewacin Najeriya. Kuma abin da ake so a yi mana, a ware ɗaya a gama da ɗaya. Idan an gama da ɗaya, to nan da makiya suke so su zo kan ɗaya, to zai fi musuwa. Amma an san cewa ma dama da Bahaushe da Bafulatani suna haɗe, ana kiransu a yadda suke Hausa Fulani, to zuwa kansu yana da wahala a ƙarar da su. To sai aka ce bari a fito da dasisa. Abin da za a yi shine dole a ware ɗaya a yaƙe su, in an gama da su a dawo kan ɗaya. Wallahi da sisar kakka ɗauka ta wuce haka, ba ta wuce haka ba. Saboda haka ana iya samu ma nan gaba da sunan Fulanin wasu za su a yanzu a can kudancin Najeriya dala ba an taɓa kai hari wata coci ba, aka ce Fulani ne. Daga baya ta bayyana ba su ba ne, ko ba ta bayyana ba? Ta bayyana. Amma lokacin da aka yi abin da sunansu wasu suka je suka kai hari, aka ce Fulani ne, amma daga baya ta zo ta bayyana. To makiya suna yin irin wannan makirci. Shi yasa a nan gurin kiran da muke yi ba za mu daina ba. Su ko shekaran jiya na ga wani ana ce mai wai ko jan kare ne, shi ma ɗan bindiga ne. Ni ko ganin shi ban taɓa yi ba, ko labarinsa ban taɓa ji ba. Ya tura ma wani ɗan jarida ya ce a ba su dama za su fito su faɗi ƙorafe-ƙorafensu da zaluncin da ake musu. To mu kiran da muke musu har yanzu, ita gwamnati mun ce ta buɗe ƙofa guda ɗaya, ta ce tana da ɗaya ta yaƙi ko, sannan sun faɗa da bakinsu sun ce akwai na sulhu. To ba zai yiwu ba a ce ɗaya ana ganin ta, ɗaya ba a ganinta. Yawwa. Sannan kuma mun faɗa muna kiransu zuwa ga su ji tsoron Allah su tuba. Mafi ƙaranci abin da kuke idan kuna ɗauke da makami a inda kuke, to al'ummar da take rayuwa a tsakaninku ta samu amincin da a daina taɓa ta. Wannan na cikin amfanin da za su yi, a daina taɓa su. Sannan a cikinku ku ji tsoron Allah ku tuba, wannan aikin ku bar shi. Dan kamar yadda muka sha faɗa, Allah yana da sunna guda uku. Ko dai Allah ya kawo rikici tsakaninku, wani ya kashe wani, mutum yana kan aikin bai bari ba, ko kuma wata rana Allah ya ɗora jami'an tsaro akan mutum su kaiwa su kai kan shi, ko kuma Allah subhanahu wata'ala ya ara maka da rai har sai an kai lokacin da kana da rai Allah ya barka, amma abin da kake iya yi kana da ƙarfi ba za ka iya yi ba. Amma dai ku sani cewa Allah yana da sunnar da kowace farko tana da ƙarshe. Allah ne kaɗai farkonsa ba ta da farko, ƙarshensa ba ta da ƙarshe. Da haka muna roƙon Allah, kuma al'umma ku ci gaba da yin addu'a. Abin da mutanenmu ba su gane ba, wanda ke zaune a cikin birni, wani lokaci ko a kwamen ne, wani wanda kawai bai san ciwon kansa ba, bai san dalilin da ya samu ke wasu maganganu ba, sai ya zo ya magana da fusata su zai. In ka zo kai maganar da mutum ne kuna zaune da shi a guri ya fi ƙarfinka, ya za ka yi? Kullum rigima za ka nema da shi ko za ka nemi yadda za ku zauna lafiya? To kai kana cikin gari, ka gogo rigarka, ka sa hularka, ka zo masallaci ka zauna. Mutanen bala'in nan akan mutanen cikin gari yake karewa ko akan mutanen ƙauye? Sai dai watakila in hanya ta bi da mutum wani wajen tsotsai ya sa sun masa wadda kumatu sun daƙume shi, to kaga wannan daban. Amma bala'in wa yake shafa? Mutanen ƙauye. To kakka zo kullum a yi abin da za a ci gaba da fusata su ta hanyar maganganunmu ko aikinmu, amma wata al'umma a gefe tana cutuwa da maganganunmu da aikin da muke. Kar mu yi haka. To da haka mafi karanci har yanzu ƙasar nan tana buƙatar addu'a. Su ma a yi addu'a Allah subhanahu wa ta'ala wanda zai shiryu a cikinsu, Allah ya shiryar da shi ya dawo kan hanya ya zama amfani ga mutane. Wanda kuma ba zai shiryu ba a ilimin Allah, to mu wakilta al'amarinsa zuwa ga Allah. Allah shi ya san abin da ya dace da shi ya masa. To wannan kenan. To shine malam yake cewa faqamu biwajibi zabbi an dinillahi wa shar'ihi. Sai wayannan malaman suka tsayu wajen ba addinin Allah kariya wa anil a'lami, dangane da malamai wanda suke ashamikhi na manya, min awail hadhihi al-umma, farkon wannan al'ummar. Wa inna juhudahum al-mubaraka, ƙoƙarin da malamai suka yi mai albarka, allati bada'at mubakkiratan, wacce ta fara tun da wurwuri, منذ zuhurul bida'i, tun lokacin da biɗa ta bayyana, tumassilu suratan mushriqa, Tana wakilta wacce take sura ce mai haskakawa, min suwar hifzillahi tabaraka wa ta'ala lidinihi, na surar Allah subhanahu wa ta'ala wajen kare addinin shi. Wa ma zala haula ila a'lam, wa'annan manyan malamai ba su gushi ba, ya ta'aqabuna, wannan yana biye da wannan, alamar dil quruni, akan wucewar wa zamani. Shi yasa kaga da ya tayar da su Shehu Usmanu a wancan lokacin, a nan baya baya sai zai tashi irin su Malam Abubakar Gumi. Ya zubbuna, suna kariya an dinin lahi ta'ala, akan addinin Allah, ma yantahi lahul mujrimuna, sannan suna kore abin da maƙaryata suke ɗaukowa suna jingina wa addini. Wa yastamirru ha'ula'i, wa'annan malaman suna ci gaba, fi jihadihim, wajen jihadin su, ma damatil ma'arakatu, matuƙar ɗauki ba daɗi ya tsayu, bainal haƙƙi, tsakanin gaskiya, wa dalali, da ɓata, hatta yarisa Allahu al-arda wa man alaiha. Kuma haka za a ci gaba har Allah ya naɗe ƙasa da wanda ke bayanta. Allah ba zai ƙyale addini a haka ba. Shine maganar da shi Abdullahi Gwanda ai ya faɗa cewa da kulli fir'auna daga Musa sada. Duk lokacin da aka samu wani fir'auna, to sai Allah ya ajiye masa Musa mai katuwar sanda wanda zai tumbe a kan shi. Ya tasaddauna, suna wato fito na fito, li kulli zaifin, ga dukkan abin da yake wato ƙarya ne, wa batilin, da ɓanna, wa taharifin, da abin da aka karkatar da shi, wa ta'awilin, da kuma ainihin wato tawili. Walam yamna'ahum khawfu sultani, kuma Allah sai ya tashi malaman da tsoron wani shugaba da kwarjininsa da haibarsa ba zai taɓa haɗa su hana su tsayawa su faɗuwa ba. Au batshi jabbarin, ko damƙar wani ɗan kama karya. Za a ɗaure, za a yi duk abin da za a yi, kuma haka za ka ga Allah ya ba su sabati. Wani in ya shiga wata rigimar ya fito, in ya zo yana baka labarin yadda aka yi da yadda ta kaya, sai ka ce kai, wannan ko dai ba mutum ba ne. Mutum ne. Haka kawai Allah ya ga dama ya sahare mai abin da kai kake ganin yana wa wahala, dan ya ajiye shi ya zama aye amfani da shi akan addini. Fakan min marratin, so nawa ne irin wa'annan malaman dahu zaka ga sun yi layya, sun sadaukar, li hadhihi muhimma, ga wannan addinin da yake da muhimmanci, al'azima, babba, bi auqatihim, ga lokutan su, wa juhudihim, da ƙoƙarin su. Ku duba ku gani, za ku ga mafi yawancin malamai, musamman malaman sunna, wallahi lokutan da suke ba al'umma don ta gyaru a waje ya fi lokutan da suke ba iyalansu. Ko kuwa? A gani? Shi yasa in wasu rigingimin suka taso, wala malam, ba wai sai na tafi kan sahabbai a'a da waye da nan kusa, kawai nakan kalli irin yadda Malam Bakar Gumi ya sha bakar wahala. A ce lokacin kana jagora, ba rigima ta jihar Kaduna, a'a, ta din Najeriya, da wanda suka yi daidai a aƙida da wanda suka tsaba, in rigima ta taso a ce kai ne jagora, wajen ka za a taso a taho. Sannan za ka ga wani lokaci malam daga tafiya zai dawo, idan ya zo ya fahimci mutane baƙi ne daga wasu guri suka zo, ko an tara malam an ce ya dawo daga gajiya, malam bai hana siya kawar da mutane, su ya saurare su, saboda yana ganin suna da haƙƙi ya saurare su ma dama za su baro wani gari su taho saboda addini. Ka gani? To mu dai za mu kwatanta, amma ba za mu iya ba abinda Malam Bubakar Gumi yake, ko ba gaskiya ba? Ko a kawo kaya, ko kuwa kaya da ma'anan kaya, yawa wani ya zo ya ce dala yana buƙatar taimako, malam ya ce jira. Da an kawo kuɗi ko nawa ne yawan su bai ma ƙirga, sai dai ce ina wanda ya zo yana neman taimako, ya ce gane, ce to gashi nan, ɗauka, Allah ne ya baka. Ko a kawo tirela shinkafa a ce a rabawa mutane, ko ɗaya malam ba zai ɗauka bai ce a raba mutane. Mu yanzu wasu muna jin labari, wala sai dai mu ji labari a ce wani an aika mai da tirela shinkafa. Wallahi ko limaminsa, ladaninsa da na'ibinsa, wallahi ba su san an aiko mai da tirela shinkafa ba. Ka gani? To malam dai ya yi iya mu za dai mu kwatanta, fa tashabbahu in lam takunu mislahu. Wa ahyanan, wani lokaci ma, bi arwahi, sai ka ga ba wai lokutan su ba, a'a, abin rayukan su yake ɗiba ma. Yanzu Malam Jafar a garin me aka kashe shi? Da'awa. Malam Albani lahazarsa ta ƙarshe ya taso daga karantarwa aka yi me? Aka kashe shi. To jin cewa an kashe Malam Jafar, an kashe Malam Albani, kaga wanda ya tsorata ya ce to tun da haka ne bari sunan na ajiye ta gaba ki an fasa. Ba a yi.
Saboda haka mu ma tamannin da muke tare da kurakuran da muke, Allah ya yafe mana. Amma alfarma ta ƙarshe da muke nema shine Allah ya ɗauke mu akan hanya. Wa kam bazalu, nawa ne suka bayarwa, lillahi ta'ala, ga Allah, hatta wasala ilaina hadha ad-din al-azim. Wayancan malaman na farko har sai da addini iso zuwa gare mu. Ka je ka bincika ko farko farkon Izala da ta kafu, yara 'yan bana bakwai, 'yan shekara 20 da wani abu, shekara 30, ba su san yadda aka yi aka fara da a wannan ba har ta zo zuwa ga yanzu. Shi yasa abadan ba mu ba zagin malaman Izala, kuma ba mu ba goyon bayan duk wanda zai zagi malaman Izala. Yawwa, duk wanda zai ce zai zagi malaman Izala, ya yi harka sam ya harka mu. Yawwa, sun yi iya ƙoƙarinsu wajen kafa addinin nan. To inda suka yi daidai, Allah ya ba su lada. Inda suka yi kuskure, mutane ne, kai ma kana da naka kuskuren. Abin da ya kamata yi shine mu ɗauka giɓin da ba su cike ba, mu mu tashi mu cikewa, mu mu cike giɓin, shine aikin da ke kanmu. Yawwa, to shine sai yake cewa wa hadhihi ni'matul azima, wannan ni'imar mai girma, kama anzalaha tabaraka wa ta'ala, kamar yadda Allah ya saukar da ita, wa hahiya mu'allafatuhum. To ga rubuce-rubucen da malamai suka yi, la takadu tuhassu tu'addu wa la tuhsa. Ba yadda za a yi rubutun da aka yi wa musulunci ka ce za ka yi ƙirga littattafan musulunci, khidmatan lillahi ta'ala wa lidinihi hanif, saboda hidima ga addinin Allah. Farahimahumullahu rahmatan wasi'a. Malaman da suka yi ma addinin musulunci hidima, Allah ya ji kansu. Ku duba Malam Sama'ila Idris fa, yana soja fa ya bari fa saboda fuskantar ƙalubale don ya karantar da mutane addini. Dalilin da yasa ya shiga soja kenan, kuma dalilin da yasa ya yi ya bar sojan. Waja'alana, Allah ka sanya mu, min alladhina ya'rifuna, wa'inda za su san haqqahum, haƙƙin su, wa fadlahum, da falalarsu, wa yaslukuna, su shiga maslakan, hanyar da suka shiga, wa yukalmilu, sannan su cika ainihin wato masiratahumul mubaraka, tarihin su ko matafiyarsu mai albarka, fi difa'i, wajen kariya, an hazar dini, dangane da wannan addini, wa an hamalatihi al-awa'il, dangane da kuma waɗanda suka ɗauki wannan addinin a farko, radiyallahu ta'ala anhum wa ardahum. Allah ka yadda da su, Allah ka ƙara yadda da su. Ta haƙiƙan, dan tabbatarwa, li wa'adillahi tabaraka wa ta'ala, ga alƙawarin Allah, alƙa'il, wanda Allah ya faɗa, fi muhkami kitabihi, a cikin littafinsa da ya kyautata shi, ya ce inna Allah yudafi'u anil ladina amanu. Allah yana kariya dangane da masu imani. To gwargwadon kariya da ka ba addini da imanin ka bayan ka bar duniya, gwargwadon kariyar da Allah subhanahu wata'ala zai ba mutuncinka. Wannan kenan. Saboda haka mun kawo kissar Asim bin Sabit a wata munasaba, wanda aka zo aka ritsa shi za a kashe shi kafin ya bar duniya. Daga cikin abin da ya faɗa sanda suka samu kansu halin da suka samu kansu, ya ce Allah ka ba annabin ka labarin halin da muke ciki. Kuma daga cikin abin da ya faɗa ya ce Allah, na tsara addinin ka sanda nake da dama, Allah sanda bani da dama ka tsare mutunci na. Kuma wanda suka zo don su sare kansa, haka aka yi. Sanda suka zo bayan sun harbe shi yana saman dutse, sun kasa zuwa su ɗauko shi. Lokacin da suka yi ƙoƙarin bari su je su ɗauko shi, sai Allah subhanahu wa ta'ala ya turo zuman da ba su taɓa gani ba, wanda da za ta sari mutum sai tafiya lahira. Sai suka ce ai a bari, zuma ba ta gani da daddare, bari za su zo da daddare. Sun koma gida suna shirin kafin su dawo da daddare, Allah ya turo wani irin hadari, aka yi mamakon ruwa wanda ba su taɓa gani ba, har sai da ya je saman dutse ya shafe ruwan, ya ɗauki gawar Asim bin Sabit ya koma da ita ga Madina ga wajen manzan Allah. Saboda Allah bai yadda ma kan shi ake so sai an kai an datsa. To kafin ya bar duniya ya addu'a ya ce Allah, na tsare addinin ka sanda nake da dama, Allah sanda bani da dama, Allah ka tsare nawa mutuncin. Kuma Allah subhanahu wata'ala ya tsare, bai yadda ba a kai kan gawarsa a yi masa kata-kata. Saboda haka kowa, ka ji waliyan gaskiya ko? Saboda haka kowa ya yi ƙoƙari gwargwadon damar da Allah subhanahu wata'ala ya ara masa, ya amfani da ita wajen ya ba addini kariya. Allah ka sa duk abin da za mu yi shi dan Allah. Wa bi hadzal qadri kifaya, wa subhanaka allahumma wa bihamdika, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilaik. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.